الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم. To, kamar yadda aka saba, yau ma Allah madaukakin sarki ya yarda gashi za mu ci gaba da karatu na fikihu a cikin wannan littafi na Izziya. Wato muna cikin fasali ne na taimama. Za mu tashi ne insha Allah a shafi na 20 da a shafi na 46 za mu tashi a nan, wanda yake taimama, wato idan ba ruwa sai ya koma taimama, sai ya yi sallah. Sallah ba a yin ta ba taimama, ba lula, ba taimama, sai an samu ɗayan biyu. To inda za mu tashi ne wa yabtulul tayammumu, wa yabtulul tayammumu, shafi na 46, layi na biyu. Wato kuma wato taimama yana ɓaci bima yabtulu bihi wudu'u, da abin da alula ke ɓaci da shi. Da abin da ke ɓata alula to yana ɓata taimama har da ƙari. Ya ce bi wujudil ma'i, kuma da samuwar ruwa, da samuwar ruwa ƙabla salati, kafin kai sallah sai ga ruwa. Dama rashin ruwa ya sa kai taimamar. To da kai taimamar sai kuma kafin kai sallah sai ga ruwa, to wannan taimama ya ɓaci, ya ɓaci. Ba za ka ce bari kai sallah tunda ka yi, bari kai sallah da shi ba, sai dai da sharɗi illa an yakhsha fawatal waqti listimalihi, sai dai inda ya ji tsoro kubucewar lokaci da aiki da shi, wato da aiki da ruwan. In ya ce zai tsaya yi alula ga ruwa, in ya ce zai tsaya yi alula, to lokacin sallar za ta wuce. Dama a ƙwararren lokaci ya yi taimama. Dama ƙila ya tsaya yana ta fagan-fagan neman ruwan, ko kuma lokacin ya tuna sallan ya tashi zai yi ba ruwa, to sai ya buga taimama. Buga taimama yana gamawa sai kuma aka kawo ruwa, ko aka kawo ruwa misali ko a famfo ya aka kawo ruwa, ko kuma dai ga dai ruwan ya samu, sai aka ce mishi ga ruwa, ko ya ga ruwan, to taimama ta ɓaci. Sai dai Allahumma in ya tsaya ya ce zai alwala, to lokacin sallan za ta ranar la'asar ne misali, to rana za ta faɗa. To nan sai maza ya sallan da taimama ɗin, taimama ɗin an mashi uzuri bata ɓaci ba. Ko kuma a'a rana ne za ta fito, ya yi taimama zai sallan asuba, sai ga ruwa, to sai ya bar ruwan nan, wato sai ya yi sallan shi da taimama ɗin nan ko da janaba ne. Ya ce wa izar alma'a, kuma idan ya ga ruwa, wa huwa fi salati, alhalin yana cikin sallah, sai kawai sai ya ga ruwa, ko kawai sai gashi an zo an wuce da ruwa a gaban shi, za a shiga da shi ɗaki, to yana cikin sallah, lam tabtul salatu, sallar shi bata ɓaci ba.
Kar ya ce zai yanke sallah, ko da ko ba yana jin tsoron fitar lokaci ba ne, ko da da sauran lokaci. Sai da ya kabbarta sallah, yana cikin sallah sai ga ruwa, to sallan shi bata ɓaci ba, sai ya ci gaba kawai. Ya ce wai tayammamu bis sa'idi, ana taimama ne da ƙasa tayyib mai tsarki, da shi ake yi. Wa huwa turabu, shine turbaya. Wal hajaru, haka nan ma ana yi akan dutse. Kan dutse ko ba ƙasa ba komai, yana ji silsili silsili, za ka yi taimaman ka kan shi. Warramdu, da rairayi ko yashi, shi ma za ka buga kai taimamanka a kan shi. Ya ce wa jami'u a jaza'il ardi, kai dukkan yankin ƙasa kawai, dukkan yanke-yanken ƙasa, kowane iri ne, baƙar ƙasa ne, jar ƙasa ne, waye, gishiri ne, kanwa ne, wa duka, to ana yin taimama da shi. Ma damata ala hay'atihi, matuƙar yana a siffan shi na asali, yana yadda yake na asali, ba canza shi ba. In dai shi ne ƙasan ne, ko kuma irin ƙasan wurin kenan, to haka nan sai ka buga kawai kai taimamanka. In dai wuri mai tsarki ne, ba ka da matsala. Lam tugayyirha sana'atu adami, wanda ƙasan da yake ko wurin da yake ɗan adam bai jirkita, sana'ar ɗan adam bai jirkita shi ba. Bi ɗabkhin, kamar an dafa, ƙila koya ne ko mene ne ake ce mishi, an dafa, ko farin ƙasa ne an sassa mishi wasu chemical, ko siminti, kun ga dutse ne, ai an sarrafa shi ne yau, ko tiles, duk dai. To in dai ya canza ga inda yake da yadda yake, to ba a taimama a ciki, wani hauhi da makamancin shi duka ba yi. Watturabu, kuma turɓaya, afdalu min gairihi, shi ya fi fifiko da wani shi. In dai ga turɓaya, to ka yi akan turɓaya, shi ya fi fifiko da yi a wani akan dutse ko a yashi. To in dai turɓaya ga turɓaya, to ka yi a turɓaya, to wannan shi ne ya fi fifiko. Wala tayammamu ala shay'in nafisin, to kuma ba a yin taimama akan abin da yake mai daraja ne, mai daraja ne, saboda ai bauta za ka yi, ana son tawalu ne a bauta. Kazzahabi, kaman zinare, akan zinare. Ai kaga shi ma ai a ƙasa ne, ƙasa ake fito da shi. Wal fiddati, ko azurfa, duk a ƙasa ne, ai ɗan ƙasa ne, to ba a yi a kai, saboda su waɗansu abubuwa ne masu daraja. To shi kuwa wannan bauta ne za a yi, abin da yake bauta kuwa ana son tawalu ne. Wala ala libdin, kuma ko akan buzu ba yi akan shi, ko kuma auduga. Ga auduga nan an tara, Ka ce wai za ka, eh? Ko ka yi a kan buzu, ko kuma abu mai kama da shi, ko sufi, da abubuwa irin wannan na gashin tumaki da sauransu, to ba yi a kan shi. Wala ala bisatin, kuma ba a yi a kan shimfiɗa, kamar kafet ɗin nan, ba za a yi ba, ko su tiles ɗin, to duk ba za a yi ba. Wala ala hasiri, kuma ba a yi a kan tabarma, tabarman nan na kaba ko tabarma 'yan roba duka. In kana fiha gubarun, ko da ya kasance a kansa akwai turɓaya, ko da ya kasance a kansa akwai turɓaya, to ba a yi. Ana so gundarin ƙasan ne ka je ka taɓa ka yi. Sai dai Allahumma mara lafiya ne akan ɗibo mishi ƙasan a kawo mishi a wani abu ya yi, ko a ɗauko mishi dutse ya yi. Ya ce wa yajuzu lil maridi, kuma yana halasta ga mara lafiya, idza lam yajid man yunawiluhu turaban, idan bai samu wanda zai kawo mashi turbaya ba, an ya tayammama bil jidari, yayi taimama a garu, yayi taimama a garu, garin gidansu ya buga nan yayi, ko garin ɗakin shi, garin ɗakin shi sai yayi a kai. Eh, amma ba irin wannan ba. Eh? Yawwa. A to. Sai. To na ƙasa ne. Eh? Yawwa, kaji. Mara lafiya. Eh, haka.
Lokacin sallah ne.
To sai dai shi irin wannan in ba shi sai tun farko sai ya sa a nemo mashi. A nemo mashi dutse ko a nemo mashi turbaya a zuba mashi inda zai riƙa bugawa yana yi. Gani? A to. Kamar ka san ya ne ina son in sha. Yawwa. To, lalle zai samu wanda zai abun nan. Ana mishi ne, wato kai mai lafiya ba a baka wannan daman ba, kai sai ka fita waje. A nemi turbayan ka yi. Shi mara lafiya ne aka ce ya yi a ɗakin shi ko jiki kangon ɗakin shi. To yanzu zamani ba shi, sai a kawo mishi ƙasa. Eh, to ai ba akwai sana'ar ɗan adam a ciki. Eh, an sana'anta shi. An sada shi da siminti. Sai ya ce kuma an yi taimama bil jidari, ya yi taimama da garun mamni wanda aka gina dubi ta tobali na ƙasa, ni wato na ƙasa wanda aka gina tobali da shi. Tobali aka gina na ƙasa, to sai ya taimaman shi da shi. Abil hijarati, ko kuma da dutse, sai a kawo mishi dutse sai ya yi a kai. Zaka na gairu masturatin biljiri, idan ba a suturce shi ba da farin ƙasa ko da siminti, in duk ba suturce shi ba ko da katse, Ba suturce shi wannan ƙasan da shi ba. In kun san katse ana samu ne a maji abin nan ne ko marna, shi ma an sana'anta shi. Ya ce wa man ya tayammama ala mawdi'in najisin, duk wanda ya taimama a wuri mai najasa, walam ya alam, bai sani ba, kuma bai sani ba akan najasa yi, bi najasati, bai san wurin cewa mai najasa ba ne, sai bai san ana fitsari a wurin ba, ko kuma ya gurɓata da najasa ƙasan, a ada fil waqti, to zai mai da sallan a kan lokaci. Idan da lokaci da ya gama sallan sai aka gaya mishi ai fitsari ake yi a nan wurin, to inda sauran lokaci zai mayar, kuma sauran lokaci shikenan sallan ta yi, yayi akan bai sani ba ne. Kaga kun ga nan ba sahun wajibi ba ne fa, ko da da lokacin kuma bai bayar ba, ba komi, wancan sallan shi ta yi. Wannan ana idan ya mayar ne, ai ya ƙara yin aikin ɗa'a ne, kuma lada zai samu, zai ƙara zama mutumin kirki. Yawan yawan ibadanka, yawan ai yadda imaninka zai ƙaru. Kaga in ya sake saboda ya ƙara bauta ga Allah, to zamowa kusanci ga Allah zai ƙara yi. Ai kuwa in haka ne kuwa ai mutum ai yayi. Amma in ya kuma bari shi kenan. Ya ce wala yukrahu tayammumu bitirabin tuyammuma bihi marratan ukhra. Ya ce ba makaruhi ba ne yin taimama da turɓaya da aka riga aka yi taimama da shi, sai ya sake wata. Wannan ya yi taimama a kai, to ba makaruhi ba ne kai ma ka zo ka buga a kai, kai ba a ce a to ba makaruhi ba ne. Domin in alola ne shi ne makaruhi, ka yi alola da ruwan da aka yi alola da shi, makaruhi ne ka yi da shi kuma. Amma fa ba ana nufin ne ba, ka san wasu har yanzu mutane ba su gane karatun ba. Idan aka sha ruwa wai sai a zubar, za a alola sai a zubar da shi, wai an sha, saboda haka ba za a yi alola da shi ba. To ba haka ake nufi ba. Eh? Ba ku ji sosai? To ku matso.
A'a, speaker ne, ba ni ka gama da ba Wannan na wajen nan ka cire shi ne ka ɗora shi a kan.
Eh. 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 Wannan ko? Abinda nake magana, kun san nan an ce ne alola ai wurin da aka yi taimama ba makaruhi ba ne ka sake yin taimama a kai. Ko ƙasan da aka ɗibo, misali mara lafiya ya yi taimama, to duk kana da buƙatar za ka yi ko wurin da ya yi za ka yi, ba makaruhi ba ne. Eh, halas ne. To saɓanin alola, shi alola in an yi amfani da shi aka yi alola, to makaruhi ne kai ka zo ka yi alola da shi. A'a, ba raguwan ba, wanda aka alolan da shi. Ka san misali, duk wasu sun ɗauka duk ruwan da aka yi amfani da shi kuma ba za a yi alola da shi ba.
Kun san har sha wasu har yanzu suna nan, in aka sha ruwa sai a ce a zubar, ko ba zai alola ba. To ba haka ake nufi ba. Kai ne za ka alola sai ka tare a wani abu, sai ka tara ruwan, ka tare a kwano, yana zuba a kwano. To shi wannan da ka yi alolan da shi ka tare ka yi wanke, wani ya zo ya ɗauka ya alola da shi, makaruhi ne. Shi ne makaruhi. Amma ko shi da sharaɗi idan bai launin shi duka wanda duk abin da aka faɗa bai canza ba. Launin shi bai canza ba, ɗanɗanon shi bai canza ba, ƙanshin shi bai canza ba, duka wa'innan abubuwan duk bai canza ba. To amma duk da haka nan makaruhi ne a yi amfani da shi. In an yi alwala da shi, wani ya yi da shi, ya tara ruwan, to haka to makaruhi shi ne makaruhi.
Kaga malam.
Amma ba sauran ruwa a buta wani ya alwala ba, ko wani a gwangwani wani ya alwala, a ce kuma makaruhi ne wai ka amfani da shi ba, ba shi ake nufi ba. Don wasu haka suka ɗauka.
Kaga malam.
Na'am.
Na san wannan amma na manta.
Na'am.
Ya kamin kuma in san wannan ɗin.
Na'am.
Na ɗauka ragowar ruwan da wani ya alwala da shi, ragowar ruwan wancan buta.
Na gane.
A wancan karatu da aka yi na farko Sai ya ɗauka shi ne makaruhi.
Eh, haka. Eh, haka mutane suka ɗauka.
Karatu daga baya. Sai aka yi bayani na wancan wanda da aka tara shi aka aje shi a kwano.
Haka ne.
Amma kuma na manta kan kaga.
Kai, an tuna maka. To, dole za mu dace. Eh, to shi sabanin taimama ne. Shi taimama ba haka ba. Eh. Yace wala yasihu tayammumu qabla dukhulil waqti. Bai inganta, wato taimama bai inganta kafin lokacin sallah ya shiga. Duk da ka san ba ruwa ko kana da lalurar za ka yi taimama, kafin zawal ta yi, ka ce bari ka taimama ka shiri kawai, da ya lokacin sallah zawal ya yi, kawai za ka yi sallah. A shi ba da dogon lokaci. Shi da yi ne da yin sallah. Har ma wani bayani ana yi, kana yin taimama ne kana ta da iƙama. Kawai da ka gama taimama sai kabbaran sallah. Saboda haka shi ya ne. Kuma da ka gama sallah ta tashi aiki. Eh? Ta tashi aikin taimama, da taimaman nan ta tashi. Sai dai Allahumma da ka gama sallan, in kana son da kai nafila ne, da ka gama sallan ka jona. Sai ka tashi ka A ka daga sai assalam.
Sallama ke.
Kana ce assalamu alaikum, sai ka tashi sai ka miƙe, ka shafa'i da wuturinka, ko kuma wani nafila da za ka yi da ka saba yi, sai dai ka jona haka nan, kamar bayan azahar. Ka gane? Amma kana tsayawa tasbihi da wayo shikenan. Ta taimama ta karye. Kaga kuma shi saɓanin alwala, har akwai masu kwana 40 wai aka ce. Ko? Amma a da ne ko da yanzu ma da su da irin su oho. Ina. Dai dama coge ne, wai kwana 40. Duk ƙarya ne. Wai ba zai bayan gida ba kwana 40? Eh? Kila baya cin abinci ne. Allah ya kyauta. Wasu suna da giwa, wai giwan alwala. Allah ya yi. Wasu fatuhu, to ga siffan shi yadda ake yin taimama. Ainihin wuya istihabahati salat shine yayin ya halarcin, wato ya samu halarcin yin sallah. Wayan ya min al hadas al akbar, yana niyya kuma daga hadasi mai girma, in kana muhdisan, ya kasance yana tare da hadasin wato mai girma din, hadasan shi hadasan akbar wato hadasi mai girma, to yayi da niyyar cewa a halasta mishi sallah duk da wannan hadasin da yake abun nan, da yake tare da shi.
Kun san ko dama niyya zuciya ne. To summa yaqulu bismillah, sannan sai ce bismillah. Wasta amilu sa'id, yana yin aiki, wato yana yin aiki da shi turbayan ko wurin, ya dirbu alaihi, da ya zai bugu a kan shi, biye da shi, da hannunsa, jami'an, wato gaba ɗaya, hannunsa gaba ɗaya guda biyu, larbatan wahidatin, bugu guda zai yi, kawai sai ya buga haka a ƙasa. To in ya buga, ya ce fa in ta'allaka bihima shay'un, idan wani abu ya rataya a hannun nashi, sai wani abu ya rataya, sai ya ɗauko wani yayi ko wani tsakuwa wanda ka shafa zai ƙuje maka fuska. Nafadahuma nafdan khafifan, to sai karkaɗe su karkaɗewa a hankali, wato mai sauƙi, ba haka zai bubbuga da ƙarfi ba, a'a, sai dan karkaɗe haka yadda duk abin da yake ya ɗauko hannun na yayi ko na tsakuwa wanda zai cutar da shi, to duk zai sauka. Idan ya haka nan, bayan ya karkaɗen, sai ya ce wayamsahu bihima wajhahu, sai ya shafa fuskansa, wato da su wayannan hannun guda biyu gaba ɗayan zai shafa fuskansa da su. Walhiyatahu, har da gemun shi zai shafa, har da gemu zai shafa, wani zo har gemu zai shafa. Wa yabda'u, ya ce yabda'u min alahu, zai fara da maɗaukakin shi, ila an yastawfiyahu, har ya zuwa ya sauko ƙasa, wato har ya cika. Daga sama zai ɗauko, daga irin matsarin gashin shi, kamar yadda zai wanke alola, to haka nan zai fara shi ma har ya sauko zuwa ga gemun shi. Summa yadribu ukhra liyadayhi, sannan kuma sai ya buga, ya sake bugu, ya sake wata bugun liyadayhi, domin hannun shi. Bayan ya buga na farko ya shafa fuska, to sai ya sake bugawa na biyu domin hannaye. Summa yamsahu zahiri yadayhi limna, sai ya wato ya shafa zahiri, wato bayan hannun shi na dama. Bayan shine nan, ya shafa haka, sai kuma ya zo ga ciki, wannan sai ya shafa cikin, sai ya sake shafa wannan, sai ya kamo cikin ya yi abun nan. To idan ya shafa nan, ya shafa nan, to sannan kuma sai ya zo, sai ya tsatsefe hannun shi, hannayen sai ya tsatsefe su. Shafan zai fara tukunna, sai ya gama, sannan sai ya tsatsefe hannayen. Sabanin alula, yana wankewa ne, yana tsatsefewa ko? To sannan sai ce wato biyadihi al-yusra, wato da hannun shi na hagu, hatta yantaha ilal mirfaqi, har ya kai ƙarshen Wato mirfaki, gwiwan hannu, gwiwa nan, har sai ya kai nan. Suma yamsahu baɗinha, sannan sai ya wato shafi cikin. Ya gama sai ya shafi ciki. Ila akhiri asabi'i, zuwa ƙarshen wato yatsun shi. Summa yamsahu zahirul yusra, sannan sai ya shafa wato bayan hannun shi na hagu, biye da hilimna, da hannunsa na dama, ilal mirfaki, zuwa murafukai. Summa yamsahu baɗinaha, sannan sai ya shafi cikin, lahir asabi, zuwa ƙarshen yatsun shi. Ya ce wa yajibu tahlilu asabi'u, to wajibi ne tsatsefe ɗan yatsun shi, ya tsatsefe su. Wannan zawul khatimi, kuma ya cire zobe, inda zobe ya cire. Fa illam yanzu ahu, idan bai cire shi ba, lam yajzihi, to bai isar mishi ba, wannan taimaman bai isar mishi ba. Wato ma'ana ya bar lum'a kenan, ya bar lum'a kenan. Saboda haka ba taimama ba ta cika ba. Ya ce wa laboratus saniyatu sunnatun, bugu na biyun nan sunna ne. Saboda haka kun ga mutum na iya in ya bugu na farko ya shafa fuska, ya shafa hannu, domin na biyun nan sunna ne. Wa kazalika masuhu ilal murfaqaini, haka nan shafa zuwa murafukai, ka kai shi har gwiwan hannu, shi ma sunna ne. Ya ce falaw tasara ala darbatin wahidati lil wajhi wal yadaini ajzahu. Ya ce da ya takaitu bisa bugu na farko da ya yi domin fuska kuma da hannuwa, da bugu ɗaya bi ya yi su, to ya isar mishi, shikenan. Amma in ya ƙara domin wayannan, ya yi sunna. Walau iktasara fi masayil yadayhi alal ku'aini, da a ce kuma ya taƙaita shafan zuwa ku'u kawai, sai ya tsaya nan kawai. Wasalla, ya yi sallah, a adadin lokaci, ya mayar cikin lokaci. Domin a aya da aka yi magana, da aka ce taimama, hannun kawai aka ce a shafa, shi ba a yi mishi ƙaidi ba. Eh, ba a yi ƙaidi ba, ba a ce ilal murafiƙai ne ba, kamar yadda aka ce na alola, wasu a yi ne agsulu wujuhakum ne wa aidikum ilal murafiqi. To shi ko wamsahu wujuhakum wa aidikum aka ce kawai, ba a ce ilal murafiqi ba. To shine wasu suke ganin cewa a tunda ba a ce haka nan ba, to ba wajibi ba ne sai an shafa har nan. Sunna ne shafawa har a kai nan. Kun gani? Wannan shine wato bayanin da malamin ya yi wato game da maganan wato taimama da dalilan da laluran da zai sa a yi da kuma yadda ake yin ma taimama, duk ya yi bayani. Da fatan an fahimta. In taimama ya samu mutum ba zai zama matsala ba, ya san dalilan da za a yi, ya sani, ya san kuma yadda za a yi, shi kenan. Gaga da laluran ya same shi ya sani ya za a yi kuma gashi, shi kenan. Sai an huta kenan, ba wani matsawa. Wannan shine ƙarshen. Idan da lokaci ko kuma da tambaya sai a yi, in kuma da lokaci, eh?
A lokacin sallah, kiran sallah sauran minti 5.
Saura 5, to sai a ƙarishe shi. Eh, sai a ƙarishe da tambaya ko? Eh? Wancan baya tafiya. Eh? Wancan ya tsaya. Da minti nawa ake kira? Ai yanzu saura minti da a kira sallah. Eh? Ko yawwa to, eh, to inda tambaya ko ƙarin bayani, alhamdulillah. To, eh, monitor, bismillah. Na'am. Na'am. Eh. Eh. In eh, haka. Eh. Eh. A a a a ɗaya isa. Eh, ɗaya isa. Hau, gama dokta ne ya hada ne. Ai, matsalan kana samun tafrik ne. Kana samun wani ɗan dogon lokaci da ai taimama za ta ɓaci.
Ana tambayar masu saurare a nan ba su tambaya.
Yo, yawa tambayan da yake yi shine idan mutum laluran tafiya, ka san kun san mai tafiya an halasta mishi ya haɗa sallah ko a zuhur ko taqdim ko ta'khir, duka an ba shi wannan daman. To yana tafiya ya zo zai sallah, dama ba a so in dai ka zo za ka yi sallah in kana tafiya ba a son kai ta sai wannan lokacin wannan sallah ta yi kuma ka sake, an maka an ma mutum wannan saukin. To shine ya ce idan zai haɗa kamar azuhur da la'asar, gashi kuma taimama da yi, da ya yi taimama don zai yi azuhur, ya samu zai haɗa da la'asar koko a'a in ya gama azuhur sai ya sake ma la'asar nata. Shine da ce amsa a'a, zai da ya gama azuhur sai kawai jona ya dora. Inda zai samu matsala jinkiri, ya tsaya wani abu, ya tsaya jinkiri, to dan taimama take ɓaci, ita ba ta da dogon lokaci. Kun ga ai an halasta ma mutum nafila ma idan ya yi taimama, ba dai a yin taimama ne don nafila, amma ana yin nafila da an gama sallan farali da taimama ka jona, an halasta ma mutum wannan. To kaga farali min babu aula ma, eh, farali ma shi yafi zamowa babu aula ka haɗa. Kun gani? To Allah ya sa mu dace. Wannan shine. Na'am.
Shi bugu na farko.
Eh.
Haka yake wani.
Eh.
Shi bugu na biyu shi kuma suna Shi ma za a ƙara yin gaban fuskar bugu.
Eh. A'a, ai shi wannan na Na fuska, in kai na farkon nan na fuska ne. Masu nan biyun suka ce sunna ne, na biyun nan to shi na hannu ne. An ce walarbatu sani lil ledai ne aka ce. Bugu na biyu na hannuwa ne, wannan na farko na fuska. To.
Za ka iya bugu na farko da fuskar da hannu.
Eh. Eh, yauwa za ka yi, aka ce da ma ka tsakaitu a haka nan ya yi, ya isar maka.
Malam, na ga likita yana shafawa har kafin shi ne bugu na farko har da hannuwa shafan ya kai haka.
Ne. Oke, kila ya mai da shi hukuncin alola ne. Kila ya mai da shi hukuncin alola ne, zai bi kuma na Abi Huraira da aka ce yana wanke hannu hannan. Radiyallahu anhu. Allah ya sa mu dace. A lokacin yayi ko? Ai lokacin yayi. To Allah ya sa mu dace. Allah ya amfa abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda kuma yi kuskure, Allah ya ganar da mu mu gyara. Allah ya sa mu dace. Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alheri. Allah ya jika mana mamatanmu wanda ba su da lafiya, Allah ba su lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari masu son mu ba wanda muke so ba, masu jin kanmu ba wanda za su cutar da mu ba. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.